Gaskiya ka yi kyau.
To, kai. Aiko na gode.
Allah ya sa ka da wata ta ƙwace min kai.
Ina da Asama'u Ma'u. Ta ina wata za ta iya yin tasiri?
Rahimi shi ke rahamar da babu iyaka Allah. Shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah za ka cimma iyaka.
Yawa, ni ne bakon Abida.
Yanzu kai ne bakon da ta ce za ka zo? Yanzu kana ji? Ka bi nan ga kofan falo nan. Ka tura kawai ka shiga sai ka yi sallama. Tana nan a falo tana jiran ka.
Ok, in je kawai yanzu?
Eh, ka je kawai. Ba matsala.
Na gode.
Ah, malam. Dan Allah ka yi haƙuri fa. Riganka na gani a yage. Duba ka gani, duba ka gani.
A yau baki dawo da wuri ba ne daga makarantar?
Wallahi Umma, hutu aka bamu, to sai wata ƙungiya ta zo ta kawo mana kaya da yawa. Shine suka hana mu tafiya, suka ce sai sun raba mana.
To, me yasa ba za su bar malaman su raba muku ba?
Ke ma dai kin san malamai an ba su ba za su ba mu ba.
Ai ko da mala'iku sun ci gaba da tsine miki albarka. Kuma a wannan ranar za ki tafi gidanku bayan na gama lakaɗa miki shegen duka, tunda Ubangiji bai halicce ni ba dan na rayu da keke kadai. Kuma a ranar ne zan nuna miki ba tsoron ki nake ji ba. Allah kuma bai halicce ni dan in rayu da keke kadai ba. Na zo gidan nan na ce miki na samu matsala zan dawo. Kuma Abida, gashi na dawo.
Na ce maka ka juya ka koma, saboda lokaci ya riga da ya ƙure maka.